الضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu albarka, masu kallon mu da sauraron mu ta wannan kafa mai albarka ta Africa TV, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan fili namu mai albarka na lale maraba da zuwan Ramadan, wanda muke gabatar da darussa waɗanda za su zamo guzuri ga dukkanin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya raya kuma ya kaddara masa riskar wannan wata mai albarka. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a darasin baya mun karkare bayani dangane da hukuncin ramuwa ga dukkanin wanda ramuwar ta hau kansa a cikin watan Ramadan, wanda maganganunmu na ƙarshe sun bayu zuwa ga batun ciyarwa. Idan mutum ba zai iya ramawa ba, to zai ciyar. To shin menene ciyarwa, kuma yaya ake ciyarwa, kuma da me ake ciyarwa? Na farko, ciyarwa shine ka ciyar da miskini, abin nufi mabuƙaci wanda bayi da abin da yake isassa na buƙatar yau da kullum, namiji ko mace, abincin lokaci guda ɗaya. Idan da safe ne, in ka bashi abincin ci da safe kaɗai, to wannan a madadin azumin ka na rana ɗaya kenan wanda ka kasa ramawa, ko kuma hukuncin ciyarwa ya hau kanka a madadin hukuncin ramuwar. Waɗansu malaman sun ce za a ba da ɗanye, za a ba da sa'i ɗaya, ma'ana mudun nabi guda 4 ko kuma rabin sa'i. Waɗansu ma suka ce a'a, mudun nabi guda ɗaya. Magana mafi inganci shine za ka ba wa mutum abinci ne wanda zai ci kuma wanda zai ishe shi. Idan ma ɗanye ka ba shi, to ka tabbatar za ka haɗa masa da kayan sarrafawa, domin ba a cin abinci ɗanye. Don haka in ka ba wa mutum ɗanyen abinci baya gaskata cewa ka ciyar da shi. Amma idan ka ba shi dafaffe ko ka ba shi ɗanyen tare da haɗa masa da kayan sarrafawa, to wannan shi yake amsa sunan ka ciyar da shi. Kuma ka tabbatar da cewa abin da ka ba shi ɗin nan zai ishe shi. Idan a wuni ka ba shi abinci sau 3, to wannan a madadin azumi guda 3 kenan. Da haka wannan shine abin da ake nufi da ciyarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da jin kansa a cikin ayoyin azumi ya cike mana da manufarsa gare mu ta sauƙaƙa mana duk da waɗannan hukunce-hukunce da ya ɗora mana. Ba wai nufinsa shine ya ƙuntata mana ko ya tsawwala mana ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana son ne ya sauƙaƙa muku, ba so yake ya tsananta muku ba. Da haka dukkanin abin da mutum zai ji game da hukunce-hukuncen azumi na ramuwa ko ciyarwa ko kaffara, to wannan dukkaninsu sauƙaƙawa ce Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin bayi da shi, ba yana nufin tsananta musu ko ƙuntata musu ba. Da haka yana daga cikin manufofin Allah ga bayinsa sauƙaƙawa, ba ƙuntatawa ko tsanantawa ba. Shi yasa ma za mu ga inda Allah yana nufin tsawwala mana ko ƙuntata mana, to sai ya ce kawai azumi za mu yi a kowane hali muka samu kanmu, babu maganar sha, babu maganar ciyarwa, babu maganar ramuwa, wanda dukkanin waɗannan za ku ga sauƙaƙawa ce daga shi asalin azumin. In mutum ba zai iya azumi ba, to ya yi kaza ya yi kaza, a madadin kaza sai ya ciyar, ko a madadin kaza sai ya rama daga baya. In ba zai iya yin azumin ba a lokacin da ake tsaka da azumin sakamakon wani uzuri, to daga baya sai ya rama, kuma ramuwan nan kamar yadda muka faɗa ba sai ya jeranta ba. Na daga cikin damammakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu don sauƙaƙa mana shine a lokacin da ake tsaka da azumi, idan mun kasance muna cikin halin rashin lafiya ko halin tafiya, to Allah ya ɗauke mana yin azumi, muna da damar mu sha, daga baya kuma sai mu rama. In za mu iya ramawa, in kuma ba za mu iya ramawa ba sai mu ciyar. To shin ita rashin lafiyar da Allah yake nufi, shin tana da wani iyaka? Malamai suka ce ba ta da wata iyaka. Dukkan wani abu da yake amsa sunan rashin lafiya, ko ciwon kai ne, ko ma yaya ne, ko mun ƙanƙantar ciwon nan, inda yana amsa sunan ciwo rashin lafiya, to mutum yana da damar ya sha azumi sanadiyarsa, in ya so daga baya sai ya rama. Domin ko da ciwon ya zama kaɗan, to wani ciwon daga kaɗan ɗin yake girma kuma ya zama babba. Shi yasa ko mun ƙanƙantar ciwo aka baka damar ka iya sha, dan ka samu damar ka sha magani, ka samu damar ka kiwaci lafiyarka, ka samu damar ka dakatar da wannan ciwo kada ya ci gaba, domin lafiyarka ta zama ta alkinta, ta kyautata, wanda sai da ita wannan lafiyar ne zaka iya koma menene na ibada da kuma rayuwa baki ɗaya. Da haka babu wata cuta da aka ce sai in ta ita.
Sannan mutum zai sha azumi. Kowace iriyar cuta mutum na iya shan azumi don ita. To sannan kuma daga baya mutum sai ya zo ya rama. Sannan cuta iri biyu ce. Akwai cutar da take da sauƙin magani ko saurin warkewa, wanda yau da gobe ta tabbatar da haka da kuma bincike na masana. Akwai kuma cutar da take da wahalan magani kuma take da ɗaukan lokaci kafin ta warke. To malamai suka ce in ciwo mai sauƙin magani ne kuma mai sauƙin warkewa ne, to wannan kai tsaye idan mutum ya sha azumi don shi ramawa zai yi. Amma idan ciwo ya zama mai ɗaukan lokaci ne bai warke ba kuma mai wahalan magani, to irin wannan ciwon idan mutum ya sha azumi don shi kai tsaye ciyarwa yake yi, ba wai ramawa ba. Bambancin shine saboda wancan zai ɗau lokaci baka warke ba, ƙila ma sai a yi shekara da shekaru kana fama da shi, to kaga zai zama ka tara azumummuka da yawa. Amma idan ya zama cewa an san yanayin ciwon, an san al'adar ciwon, an san ɗaukar tsawon lokaci da ciwon yake bai warke ba kuma dan shi aka sha azumin, to kawai sai mutum ya ciyar, shi kenan. Ko da wata shekarar ta kewayo bai samu sauƙi ba ya sake shan azumi don wannan, haka shi ma zai sake ciyarwa. A madadin inda ƙwace aka yi ramawa zai yi, to zai zama ya tara azumummuka da yawa bai warke ba, sannan kuma ana bin sa bashin azumi bai samu damar biya ba. Shi yasa za ku ga cikin ire-iren waɗannan ciwuka malamai sukan buga misali da irin ciwon ulcer idan ta kai matsayin chronic, ma'ana idan ta kai ta riƙa ta gawurta, wacce mutum ba zai iya samun damar yin azumi ba, ko in yayi zai gamu da wani tashin hankali ko ya rinƙa suma ko dai wani abu makamancin haka. To haka nan kuma dukkan wani ciwo irin su asma ko makamancin haka da ma dai abubuwan da suke makamanta ire-iren waɗannan. To amma kamar ciwon kai, kamar zazzaɓin cizon sauro, kamar typhoid da ire-iren waɗannan ciwuka wanda za ka ga idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so mutum yana samun sauƙi cikin sauƙi. Da haka wannan kai tsaye mutum zai rama azuminsa da zarar lokacin azumin ya wuce bayan ya sha. To sannan da aka ce mai mara lafiya zai sha azumi, ba wajabta masa akai ba. Mutum yana da damar in ya ji zai iya yin azumin ko da a ce ba shi da lafiyar, in yayi ba laifi ba ne ba. To haka nan maganar tafiya, ita kanta tafiya shari'a bata iyakance wani yanayi na tafiya da cewa sai tafiya iri kaza ita ce za a sha mata azumi ba, ko kuma ita ce wacce in an sha azumi za a rama ba. A'a, dukkanin abin da yake amsa sunan tafiya to yana shiga ƙarƙashin hanzari da sauƙin da shari'a ta yi na idan mutum ya yi zai iya shan azumi. Sai dai ƙa'idar kawai shine ya zama wannan tafiya a garinku duk wanda ya yi irinta ana cewa ya yi tafiya. Don mu gane akwai bambanci tsakanin tafiya da unguwa. Za ka iya samun wata tafiyar ba ta kai wata unguwar nisa ba, amma sai dai ita wannan sunanta tafiya, ita kuma wancan sunanta unguwa a al'ada. To da abin da yake amsa sunan tafiya a al'adan mutane to shine idan an yi an ba da damar a sha azumi. Amma da mutum zai wayi gari yana ta yawo a cikin gari, wannan yawace yawacen da ya duk sunansa unguwa, to wannan duk wahalar da zai sha ba a yadda ya sha azumi ba, domin wannan ba tafiya ba ce ba. To sannan ya 'yan uwa mu fahimta, wasu daga cikin malamai sukan rarraba tafiyoyin su ce akwai tafiya ta saɓan Allah, akwai tafiya ta ɗa'a ga Allah, akwai kuma tafiya ta halal. Tafiya ta saɓan Allah kamar tafiyar da idan mutum ya yi inda zai je ɗin saɓan Allah zai yi. To suka ce irin wannan tafiyar ba a shan azumi don ita. Akwai tafiya ta ɗa'a ga Allah, tafiyar da idan mutum ya yi biyayya ga Allah zai yi, kamar tafiyar aikin hajji, kamar tafiyar jihadi, kamar tafiyar musuluntar da maguzawa da awa da sauransu. Suka ce wannan kai tsaye ita ce tafiyar da ake shan azumi, domin ita tafiya ce ta ɗa'a ga Allah, ita aka yi wa sauƙi. Akwai kuma tafiya ta halal, kamar tafiyar neman arziki, kamar tafiyar kasuwanci, kamar tafiyar neman aure. Wannan suka ce ita ma an ba da dama mutum na iya shan azumi don ita. To magana mafi inganci, shari'ar musulunci da ta ce tafiya ba ta iyakance kowace tafiya ba. Kowace tafiya mutum ya yi zai iya shan azumi, sai dai in ta saɓan Allah ce kuma zunubinsa na saɓo yana nan. Amma sauƙin da aka yi na shan azumi an yi shi ne ga dukkan matafiyi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda ya zama mara lafiya ko ya kasance a halin tafiya. Kun ga man ɗin nan sharɗiya ce. To sannan maridan sifa ce na kira, aw ala safarin, safarin shi ma nan Sifa ce na kira, wanda ka'ida tana cewa an nakira fi siyaqi sharti ko fi siyaqil mawsuli, duk wannan min siyaqil umum. Da haka dai dalili bai nuna cewa akwai wata tafiya da za a keɓance koma bayan wata ba cikin nau'in tafiyoyi da shari'a ta yi sauƙi ga mai azumi, yana iya shan azumi kuma daga baya ya rama. To sannan abu na uku shine mutumin da ya girma ta fuskar shekaru, shekarunsa suka yi yawa, tsoho ko tsohuwa wanda ba sa jurewa yunwa, ba za su iya azumi ba, to su ma an ba su damar za su iya shan azumi, a madadin haka kuma za su ciyar. To sannan akwai mace mai ciki da kuma mace mai goyo. Mace mai ciki idan aka tabbatar da cewa in ta sha azumi abin da ke cikin cikin nata zai galafaita ko ita ma za ta galafaita, to an ba ta damar ta sha azumi, sannan kuma a madadin ramuwa ciyarwa za ta yi, wanda shine abin da ake kira da fidiya. To haka nan ma mace mai shayarwa idan aka tabbatar da cewa in ta yi azumi ruwan nono zai mata karanci, kuma gashi yaro yana tsotsatta, kila shi ma ruwan nonon ba zai ishe shi ba, da haka yaron zai shiga wahala, ita ma za ta shiga wahala. To a irin wannan yanayi idan ta sha azumi ciyarwa za ta yi ba ramawa za ta yi ba. Wannan duk yana daga cikin sauƙi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaɗan daga cikin nassosi da suka tabbata game da wannan, da a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi sauƙi ga dukkan dangin waɗannan mutane da muka ambata a cikin hukuncin azumi, don ya zama cewa sun sha ko su rama ko kuma su ciyar. Hamza ibn Amr as-Sulami, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a asumu fi safar, shin zan yi azumi a halin tafiya? Ma'ana ina tafiya kuma ya zama ina azumi. Wa kana kathira siyam, kuma shi ya kasance mutum ne mai yawan ibadar azumi. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da shi sum in shi'ita wa aftir in shi'it, kayi azumin ka in ka ga dama, in kuma ka ga dama ka sha. Da haka wannan yake nuna sauƙin da aka yi wa mai azumi a halin tafiya sauƙi ne wanda yake ba na wajabci ba, zaɓi ne aka bashi, in ya ga dama yayi, in ya ga dama kuma kar yayi. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa safartu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi Ramadan, na yi tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a watan azumin Ramadana. Falam yu'ibi as-sa'ima ala al-muftir wa al-muftir ala as-sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai aibatawa masu azumi ba kamar yadda kuma bai aibatawa marasa azumi ba, ma'ana ya bar kowa yayi abin da ya ga dama. To sai dai malamai suka ce idan mutum ya tabbatar da zai galafaita zai sha wahala, to an fi so ya sha a madadin ya cije ya dage ya ce sai ya yi azumi. Saboda hadisin Abu Huraira, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wajen gari a Madina, sai ya ga wani mutum yana suma, mutane sun lulluɓe shi ana ta zuba masa ruwa ana masa fifita. Sai manzo Allah ya ce me ya same shi? Sai suka ce ai azumi yake a halin tafiya. Har ma suka tambayi annabi da yaransu da karin harshen su suka ce wa hal minan birri siyamun fi safar, shin yana daga cikin nagarta da burgewa mutum ya dage zai yi tafiya kuma ya ce zai azumi kuma ya san zai galafaita? Sai manzo Allah ya ce laysa minan burri siyamun fum safar, baya daga cikin burgewa da nagarta mutum ya dage ya ce sai yayi azumi a halin tafiya. To sannan ga hadisin Abdullahi dan Abbas da wasunsu, hadisin da Imam Muslim ya fitar, manzo Allah ya ce inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu. Allah yana son in yi wa mutum sauƙi ya karɓa, kamar yadda baya son kuma ya ga ana saba masa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa. Sai a haɗuwa ta gaba insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مشرقة